Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkamu da warhaka. Barkamu da dawowa ci gaban karatunmu na littafin Zuhurus Sunna fi Riyadul Akhlaq. In ba a manta ba, mun tsaya a hadisi na uku, yau kuma za mu tashi a hadisi na huɗu insha Allah. Hadisin da yake cewa anna Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce: Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Wato ba taɓa ba manzon Allah zaɓi akan wasu al'amura guda biyu ba, face manzon Allah ya zaɓi mafi sauƙi daga ciki, malam yakun ithman, matuƙar wannan mafi sauƙin bai zama zai kai zuwa ga zunubi ba. Wato idan zai kai zuwa ga zunubi, to manzon Allah sai ya ɗauki ainihin mai wahala. Wannan shi ke nuna ainihin tausayi da jin ƙai irin na ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ci gaba da cewa fa in kana ithman kana abadan nasi minhu, amma in ya zama zunubi ne wannan abin mafi sauƙi, to manzon Allah ya fi kowa nisantarsa. So da manzon Allah baya ƙauna, baya so ya ga an saba wa Allah ko kuma an yi aikata wato abin da ba daidai ba a cikin addinin musulunci. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullahi fayantaqimu lillahi biha. Wato manzon Allah baya ramuwar gayya ga duk wanda ya masa ba daidai ba. Wato idan mutum ya yi wa manzon Allah ba daidai ba, manzon Allah baya ramuwar gayya a kansa, sai dai idan saba wa Allah akai. To in saba wa Allah akai, to fa nan ne ba za a ga fushin manzon Allah, za a ga bacin ransa, domin manzon Allah baya bari a saba wa Allah a gaban shi ko ya shiru ya ƙyale. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ga sharhin hadisin a taƙaice, malai ke cewa hadal hadithu, wannan hadisi ne yubayyinu hilmin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa tasamuhu, wanda yake bayani game da haƙuri da kawai da kai da yafiya irin na manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa adamin intiqami li nafsihi, da kuma rashin ramuwar gayya dan an taɓa shi. In an masa abu, manzon Allah baya ramuwar gayya, bal kana haliman mutasamahan, manzon Allah ya kasance mai haƙuri ne kuma mai kau da kai, illa idan tuhikat hurmatullahi, sai dai idan an keta alfarmar Allah. Wato in an saba wa addinin musulunci, to nan ne fa ake ganin fushi da bacin ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shirin hadisin kenan a taƙaice. To kamar yadda aka saba, ga ainihin tsaraba da malam zai ba mu na wannan hadisi, wato fa'idojinsa kamar haka. Fa'ida ta farko, malam yake cewa wannan hadisi yana nuni zuwa ga yusrul islam, wato sauƙi na addinin musulunci. Da aka ce me? Da aka ce idan aka ce ga al'amura guda biyu, ga mai wahala ga mai sauƙi, to maza ka garzaya zuwa ga mai sauƙin, sai dai idan mai sauƙin zai kai ka zuwa ga sabon Allah. Abu na biyu, fa'ida ta biyu shine at-tasamuhu wal afu min sifatin nabi, wato haƙuri da yafiya da kau da kai na daga cikin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, wanda yake wannan siffofi ne na karamci da kuma ainihin girma ga ainihin kowane musulmi na ƙwarai. Fa'ida ta gaba shine at-tawazunu bainal lin wal huzm fi ta'amul, wato mutum ya rinka aunawa tsakanin laushi da kuma tsauri a cikin mu'amala. Wato akwai inda ya kamata mutum ya yi tsauri sai ya yi tsauri, akwai inda ya kamata mutum ya yi laushi sai ya yi laushi. Saboda yin laushi a koda yaushe zai iya ɓata al'amura, yin zafi a koda yaushe zai iya ɓata al'amura. So sai a rinka daidaitawa tsakanin laushi da ainihin wato tsauri ɗin. Inda ya kamata a kau da kai, a kau da kai, inda ya kamata a tsawatar, a tsawatar. Allah ya sa mu dace. Wanda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah fi mana ya gafarta mana gabaki ɗaya. Mai karatu Muhammad Idris Kumbash. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.